To misali Mamman Ɗan Sanyin na, a wannan lokaci da haka fara dambe kashi kana ƙarami, daga nan sai ka faɗa ina?
Daga nan ana nan ana wasa kuma nan koko ɗin nan, kuma Allah ya bani nasarori da an taka dambe da ni sai in yi nasara. Dambe ya watse, an ka nufi Rijau, sai kuma again na sake nufa Rijau. Mun ka zo Rijau, a wannan lokacin ne Gundumi ya kashe Ada.
Ada na Jan Ruwa.
Ada na Jan Ruwa ya kashe Bagobiri, duk a ido na ya kashe wayannan.
Shi Gundumi wani ɓangare yake a dambe?
Eh, Gundumi Gurmaɗe ne.
Shi Ada na Jan Ruwa wani ɓangare yake?
Ada na Jan Ruwa wanda muka aje shi, mu dai mun aje shi ɓangaren mu Jamus ne.
Haka ne. To misali a wannan lokacin duk kana ƙarami ko kuma sun girme ko kuma sa'anninka ne?
A'a, lokacin sun girme ni nesa ba kusa ba. Ko ba gaskiya ba. Ina cikin haka nan sai na bar su, sai na bi Hantsi. Shi kuma Hantsi Bakude ne. Mun yanzu Ɗan Umaru, su Rabe, wayannan mun sun rasu dukansu. Sai muka zo Kwantagora, sai suka ce lalle ba zan bi su ba, saboda su Kudawa ne, ni kuma mutumin Arewa ne. Tunda suna jin magana ina maganar jirgi. Shi kuma ya rasu. Jirgin nan dama shi ke ta surutu ne na cewa lalle in na gan shi sai na bi shi.
Haka.
Na gan shi kuwa har na fara bin sa muka zo abin nan Malumfashi.
Haka.
Sai mun rabu. Shi bai san inda nake ba, ni ma ban san inda yake ba.
Haka ne.
Tafiya ya ta tafi, sai gashi kuma mun sake haɗuwa.
Misali Mamman Ɗan Sanyin na, wannan dambe ka san akwai kudu, akwai arewa, akwai gurmaɗa kamar yadda kake ba da labari yanzu.
Eh.
Ya aka yi ka tsinci kanka a arewa? Baka tsinci kanka a gurmaɗa ko kudu ba?
Abin da ya sa ni tsinci kaina a arewa, saboda ni na ga na fi sha'awar kudu a arewa kai. Domin me? Domin ganin nake in ni tsaya arewa ɗin nan, gaskiya zan yi hazaƙa wadda ba a sa tsammani ba. Kuma Allah mai iko, ina faɗawa can kuma sai na zama kaman wani abin da suke cewa abin ga gwadin, to na mance sunan abin da ake cewa.
Kamar nasara dai haka.
Eh, ina da nasara ko yaushe in yi wasa, su Raben nan da suke ganin kamar sun fi ni ƙarfi da sauransu, sai ga su na bubbuge su. Su Ɗan Umaru nan duk ga su na bubbuge su.
Eh, ya aka yi Mamman a lokacin da kake dambe har ka tsinci kanka har ka zama shugaban ƙasa na 'yan dambe?
Eh, gaskiya a lokacin nan ban da tsoro ko kaɗan a duk wani mai wasa. In Allah ya yarda in ni sa ka gaba, to da wuya ban ci nasara kanka ba. Da yawa waɗansu sai an ga cewa mutum ya gagara, amma ina zuwa muka haɗu da ni da shi, da wuya ban yi nasara a kansa ba.
Misali Mamman Ɗan Sanyi na, wannan Hazaƙa ko jarumta da kake da ita, akwai wani sirri ne da kake amfani da shi ko kuma meye? Gaya mana meye sirrin wanda duniya ta sani.
Eh to.
Ko asiri ko wani jarumta.
Zancen asiri wannan wani abu ne wanda ake cewa sirri. Amma gaskiya, amma jarumta ta game da wasanni, gaskiya na same ta ƙwarai, Allah ya bani ita. Da wuya mu zama mun fafata da ni da mutum kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ko sati, to ban samu nasara a kansa ba.
Misali, a lokacin da kake dambe, dawa dawa kuke lokaci, wato za mu iya cewa dawa dawa kuke lokaci wanda kuke karawa a tare da su a wannan lokacin?
Eh, muna kara don kana ganin ana kamar cewa da ake su ɗan China lokacin da su suke performing. Sai ni kuma Allah ya bani sa'a a kansu. Su ɗan Umaru. Ga su nan dai da dama 'yan dambe. Don yanzu in ce maka wane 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 wane, ƙarya nake. Saboda wayansu an manta su. Wayansu kila ma ba sa duniya. Amma sai in yi nasara a kansu.
Idan muka lallaɓo muka dawo baya, za mu ce kayi kisoshi, kayi kashe-kashe. Misali, za ka iya lissafa a harkar dambe, za ka iya lissafa kisa nawa kai a harkar dambe har ka bar dambe?
Kai, wato a lokacin nan ban iya cewa ga mutum kaza wanda ne nasara a kansa. Saboda ba yi yake yi ina yi ina rubutawa ba in aje domin ya zamo min wani tarihi nan gaba, ko na bari ko kuma haka in labari ta taso in ba da labari. Sai dai in ce maka wuri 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 kamar su Dutsen Ma, Katsina, Kano, Kaduna, Sokoto, babu da wuya a yi dambe da ni biyu uku ban samu nasara ba.
Haka.
Ƙwarai da gaske.
A lokacin kamar yadda muka ce ka yi kisoshi kuma kai ma ƙila an taɓa maka kisoshi. Waye za mu iya cewa ka taɓa fafatawa da shi wanda a harkar dambe za mu iya cewa ya baka wahala?
Eh to, gaskiya a dambe ban da iko in ce ban sha wahala ba ga hannun wani. Tunda abu ne na kai nasara ko a yi nasara a kanka. Ko ba gaskiya ba. Amma kafin a sha nasara a kaina, na sha nasara a kan waƴansu da dama. Da dama.
Haka ne. To za ka iya maimaita, za ka iya faɗan wanda ka sha wahala a hannunsa?
Gaskiya ban san su ba. Don ko da na ce na sha wahala a hannun wani. A masu kallo, waƴansu ma za su iya cewa ƙarya yake. Ya sha wahala. Kai, bai sha wahala ba tunda mu gabanmu an kai. Ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Mu gabanmu mun gani. Ko ba gaskiya ba.
Misali, idan muka tafi za mu iya cewa kamar yadda na gaya maka, harkar dambe harka ce ta jarumta kuma harka ce ta bajinta. Za ka iya tuna, ko kuma kafin mu je ga wannan tambaya ɗin, za mu ce Mamman Ɗan Sanyin a harkar dambe a lokacin ana cewa kai kana da masoya, amma masoyinka zai zo yana liƙa maka kuɗi, amma ka fi shi kwalliya, takalmin da yake ƙafanka ya fi na mai liƙa maka kuɗi tsada, rigar da ta kake sawa ta fi wanda yake liƙa maka kuɗi tsada. Me yasa haka?
To kamar lokacin nan lalle masu zuwa kallo irin wannan lokacin Gaskiya suna bani alheri yadda ya kamata. To inda abun ya kasance haka nan, wanga ya baka, wanga ya baka, wanga ya baka. Ni kuma ina tashi, ka san lokacin ana yayin boil. Boil mai tsada daga nan Saudiya ma zan aikawa a sayo man boil in ɗinka shi. Ko kuma takalmi mista mai tsada in je in saya. Dan lokacin nan kuɗin da nika samu a gidan dambe ko fiye da haka, sai in ga cewa ni dai mutum ne mai son sutura.
Yawwa. Eh. Eh.
Irin boil ɗin nan mai tsada.
Eh.
Ko in shiga kasuwa in gan shi ko in aika saƙo.
Eh, minti ɗaya. Misali a wannan lokacin Mamman Ɗan Sanyin na irin wannan kaya da kake sa mai tsada da takalma masu tsada. Eh, ba da kake a siyo maka kuma kake zuwa kasuwa ka siyo?
Eh, nikan tafi kasuwa wani lokaci in na gan shi sai in saya ko kuma in ba da kuɗina a siyo man.
Lokacin ana cewa idan aka kirawo ka gidan dambe, idan ƙungiya ta kirawo ka, kafin ka zo gidan dambe, misali a ce daga Lagos, kana Lagos za ka zo Kaduna, an ce kuɗin jirgi ake biya maka, kuma jakakka ma tana riga ka zuwa.
Ba shakka, ba shakka an yi haka.
Eh.
Domin ina da wani yaro ya rasu, ana ce mai Liba. Lokacin nan kafin sauka.
Eh, sorry, muna inda jakakka take riga ka zuwa, misalin an biya ma kuɗin jirgi.
Eh, saboda in Liba ya sauka,
Eh.
ƙa'ida kai ma kanka mai kallo da ka je za ce wane an ga wane ko ya zo, kayansa sun zo suna garin nan, kwanan nan za a gan shi garin nan.
Eh.
To da wuya a kwana 3 ko 4 ni ban sauka bayan zuwan Liba ba. Zan iya bin jirgi in Sokoto nake in hau jirgi in sauka Legas. In nan Maiduguri nake in hau jirgi in sauka Legas. In kuma a Legas ɗin nake, nikan hau jirgi in sauka
Sokoto ko Kaduna.
Sokoto ko Kaduna.
Haka ne. Misali Mamman Raba Gardama, wannan lokaci da kai wannan irin zamani kai tashi, ya kake da masoyanka?
Eh, masoya na gaskiya haɗa ma wani lokaci ma sukan tashi su meeting na cewa ana son in je gari kaza. A haɗa min kuɗin jirgi sai a bani in tafi.
Su 'yan kallo kenan.
Eh, 'yan kallo kenan. To da wuya,
Idan wani ya addabe ku a wani waje kenan?
eh, don haka kamar Sani ƙanin Masauci akwai lokacin da ya koma kudu a dalilina ya koma kudu.
Shi da Shani ƙanin Basauce da Jamus ne shi?
Eh, Jamus ne.
Eh.
A dalilina ya koma kudu. Suka ce to ba su yadda ba, an ce Sani ya koma kudu kuma sun gani an yi dambe da shi, da ni da shi mun yi dambe kuma yanzu ya yi Maiduguri. Da haka ga kuɗin mota, ga kuɗin jirgi an haɗa. Yau duk abin da nake kan in yi dambe nan garin ya kasance na sauka Maiduguri ɗin mun yi dambe da shi. Kuma haka ta auku. To irin haka nan da dama yakan auku ga mutanenmu, sai a ga an haɗa min kuɗi na tashi na bar gari. Ko ba gaskiya ba?
Misali a wannan lokaci za mu ce idan ka kwatanta dambe a da da kuma ka kwatanta dambe na yanzu, Za ga a lokacin ane maka wani kirari, faɗa ko dambe ko kuma a kwana bayan kanta. Me yasa ake maka wannan kirarin?
Eh, to wannan kirarin da suke yi, ni dai bana tsoronsa su yi dambe da kowa. In dai an ka ce ya kan kama da ni da wane za mu yi, to lalle za mu yi. Ko ka yadda mu yi, in dai muka soma, to mun soma kuwa da kai kenan. Ko wani lokaci in dai ina nan kana nan lafiya kuma ni ne lafiya, to ƙa'ida sai mun yi. To shine suke cewa faɗa ko dambe ko a kwana bayan kanta. Saboda an san ba ja baya.
Haka ne. Misali a wannan lokaci ya kuke ɗaukar dambe? Kuna ɗaukar dambe a matsayin gaba ne? Ana cewa 'yan dambe ko da kaga suna dambe a cikin fili, in sun fito wajen fili a gansu kamar abokai. Haka ne kuma a wannan lokacin?
To gaskiya waƴansu mutane suke ganin haka, amma ni ban ɗauke shi haka ba. Ni na ɗauki lalle do or die at any time, in dai za mu yi dambe da kai. To ƙa'ida ni abin da nake buƙata in dai nasara gare ka, in dai samu nasara gare ka, ka ce ni ne gabanka ba kai ba ne gabana.
Idan kuka yi dambe da abokin dambenka a fili, idan aka tashi daga dambe, idan kuka taho kuka fita waje ko kuma kuka koma wa lojin lojin ɗinku inda kuke zama, kuna zama ku fira a tsakaninku?
A'a, ni ba na yi.
Haka ne.
Gaskiya ba na yi. Iyakaci na za mu dai hai hai shi kenan.
Eh.
Ka yi naka gaba in yi nawa gaba. Shi kenan.
Ana cewa a lokacin dambe, ko mu ce za mu iya cewa Musa, wasu suna cewa har yanzu ma wai ana haɗa baki da ɗan kallo a ci amanar ɗan dambe. Misali a ci amanar ɗan dambe shine a yi masa wani asiri da za a buge shi. Haka ne a lokacin ku?
A'a. Mu a namu lokaci ƙa'ida duk ɗan kallon da baya son ka baya son ka. Duk ɗan damben da baya son ka kuma baya son ka.
A wancan lokacin ku kenan.
A namu lokaci.
Eh. Misali Mamman Ɗan Sanyin na, a lokacin da kake dambe, wanne kisa za mu iya cewa wanda har yanzu kana tuna shi, wanda kai wani?
Gaskiya gaskiya eh, to akwai kisa da dama wanda nake tunawa na yi ma waƴansu, don ka ga ban mantawa. Akwai wani lokaci an ka ɗauki su Zaki Babindi aka kai su Kwantagora, ni kakkashe su. An ka tai an ka ɗauko ɗan Cana daga can Wudil. Ado ɗan Kore ya je ya ɗauko su da ɗan Cana da Baƙon Mai Gatari da ɗan Umaru, duk dai aka kai su Kwantagora. To gaskiya an kai su don su bani kunya, amma da suka je akwai wanda ma na kashe a cikin damben, sai a sa tsammanin ma kamar ya wuce, gaba ɗaya ya mutu.
Wane ne wannan?
Ai ka san ana yin abu sirri, ka bar shi a sirri a wannan.
An yi tsammanin ya mutu saboda zafin kisa.
Wallahi saboda zafin kisa ba rai.
To misali Mamman, kamar yadda muka sani dai ita dambe harka ce wanda sana'a ce, kuma harka ce za mu iya kamar yadda muke faɗa ta jarumta.
Sana'a ce. Ƙwarai.
Misali lokacin da kai dambe, kai kuma wanne kisa za ka iya tuna wanda kai aka yi maka wanda kana jin zafinsa har yanzu, ko da ba mugun kisa ba ne amma kana tuna shi?
Eh, to gaskiya kada in zama kamar na kirara kaina, amma gaskiya babu dambe wanda zai zo wai a yi min shi ya kasance na riƙe shi a zuciyata. Saboda ko da ka yi min shi yau, Gobe ko banda gobe ko kuma jibi, in Allah ya yarda sai na muku wanda ya fi shi. Haka na manta da wannan. Tun na riga na Yawwa.
Karama. Haka ne. Idan muka je a lokacin ƙungiyoyi na dambe wanda suke buɗe gidan dambe, suna buɗe gidan dambe ne don neman kuɗi ko kuma dai kawai don suna ne?
Eh to, kamar irin su Alhaji Matu a wannan lokacin.
Alhaji Matu nan yana ina ne?
Alhaji Matu mutumin Alawayo ne.
Mai gidan damben ina?
Mai damben Lagos. Nan abin nan, mai sunan wurin ake cewa Badiya.
Eh, Ijora Badiya.
Eh, Ijora Badiya. To a lokacin nan duk wani ƙungiya dai wanda ke ƙasar nan bai hi shi ba. Su Alan Wata. Shi ma ya rasu.
Shi ma ina yake shi kuma?
A nan yake Kaduna. Shi ma ya rasu. To irin wannan su ne hanshaƙai waɗanda suka buɗe gidan dambe, su haɗa 'yan dambe ko wani iri kowa ya zo.
Haka ne.
Ko gaskiya ba.
Misali Raba Gardama, za mu iya cewa da dambe a mutane suna kallonta a matsayin wani abu ne wanda yake harka ce ta wanda ake shaye-shaye a cikinta. Ya za ka kwatanta da shaye-shayen da da kuma yanzu lokacin da muke yanzu ɗin nan?
Gaskiya a zamanin da cewa da ake ana shaye-shaye, gaskiya ba bai da shaye-shaye. Saboda duk wani mai dambe a da, da wuya mawuyacin abu ne ka samu mutum biyar ko shida waɗanda 'yan shan ƙwaya ne. Suna shaye-shaye waɗanda know how abin dai ba misali. Gaskiya.
Haka ne. To yanzu fa ya kake kallon abin?
Eh to, yanzu yadda mutane suke faɗa suna nuna cewa 'yan dambe suna shaye-shaye. Ko ba gaskiya ba. To ni da za su iya bin tattawa in kiran da zai yi masu in ma suna yi su daina. Saboda shaye-shaye bai da wani abin nan, gashi ya kawo ci bayan abin.
Misali, bara mu ɗan je baya kaɗan, wata magana da kai na ban maka tambaya akan ta ba. Lokacin da ka fara shiga harkar dambe ka ce wanda ya ɗauke ka dambe ya ce ba zai ɗauke ka ba, yana ganin kai ɗan boko ne. Eh, lokacin ka yi karatun boko ne?
A lokacin da ina sa kaya sosai. Don in ka gani sai ka ce